Tun daga ran da ka faɗo duniya ka shiga jarrabawa. Shi yasa kana faɗowa shedan sai ainihin muntsine ka. Shine kukan da jariri yake. Kana faɗowa ka faɗo jarrabawa. Daga nan har mutuwa kuma. Sai sa malamai suka ce ka zo duniya kana kuka, ‘yan uwanka suna murna. To kai ƙoƙari ka bar duniya su suna kuka, kai kuma kana murna. Ina fata an gane. To duk mai hankali abin da yake yi kenan. Dan jariri da kuka ke zuwa, wannan kukan kuma murna ake, ya zo da lafiya kenan. Dan har likitoci suka ce da aka haifi yaro bai yi kuka ba, aka ji shiru, to a muntsine shi ya kuka, a masa duk abin da zai ji zafi don ya kuka. Wannan bincike na likitanci ya tabbatar da wannan abu. Ina fata an gane, saboda kukan yana da amfani a likitance. Ina fata an gane, amma a shari'ance akwai question mark akan wannan magana. Aka ce saboda me? Suka ce saboda hadisi ya tabbata daga manzo alaihi salatu wassalam, ya ce kowane jariri yakan zo duniya ne da kuka, in banda Annabi Isa da mahaifiyarsa. Ina fata an gane, saboda su Allah ya ba su kariya daga muntsinin shedan, ke yasa ba su kukan nan ba. Ina fata an gane. To suka ce in dai jariri lafiya kalau ne su yayi kuka, in ka ji bai yi kuka ba, to ba wancan irin na Annabi Isa ba ne. Likitoci suka ce shi bai da lafiya ne.
Na'am.
Kana haifi ɗanka ka ji shiru ka ce Annabi Isa ne.